Ce muna tare da shi tsawon lokaci, za mu iya cewa gidanmu ɗaya, tun daga gidanmu ga gidansu. Komai namu mukan yi kaman a tare da ni da shi da ƴan uwansa da ƴan uwana, tunda iyayenmu ma sun kasance kaman aminai ne. Zai iya cewa gidanmu shine gidansu a nan garin Kano, tunda shi ba ɗan Kano ba ne, ya zo Kano ne business ɗinsa. So kafin ya zo Kano ya kasance a can yana wani aiki ne, bayan da ya zo nan ya dawo ya fara kasuwanci. To duk a wannan kasuwancin da ya komai ya faru. Tunda bayan ya fara kasuwanci, a da muna kasancewa tare. Bayan ya fara kasuwanci sai ya zama na bai da lokaci na.
Ba kun ɗau tsawon shekara nawa?
Bayan mun ɗauka man tsawon shekara 3.
Kuna soyayya?
Muna soyayya. Sai ya zama na bai shi da lokaci na. Da idan na kira shi a waya zai yi rejecting ne ya kira ni. Sai ya zama na yanzu idan na kira shi a waya a wannan lokacin zai katse ko kuma ya ɗaga ya ce mini zan kira ki. Amma daga nan za a iya ɗaukan har gobe ma bai kira ni ba in dai ba hanyi na ƙara kiran shi.
Amma misali tunda kin ce da akwai aikin da yake yi, kuma yanzu da ya kuma samun wani aikin sai ya zama na cewar kamar ya shiga uzurruka sun mai yawa. Ba kya ganin wannan uzurin ne sa watakila baya samun lokacin ki sosai?
Ai na gaya maka da ni da shi za mu iya cewa gidanmu ɗaya. Na san lokutan da yake samu kuma na san matsalan da ya sa baya kira na.
Me matsalar?
Ya samu wata.
A zargin ki ko kuma kina da tabbacin haka?
Ina da tabbacin haka.
To yanzu dai muna jin ki, ci gaba da ba mu labarin abin da ya faru.
Bayan nan haka dai ina masa uzuri tunda har ya nuna akwai lokacin da za a yi biki a garin su. To su mamanmu sun je bikin da ƙanwata, ni dai ban je ba. Suna mota da ƙanwata sai ke ce mata, Sisi ta ce na sai ce kin hoton budurwata. Sai ta ce masa wannan, ya ce ai na san ta, sai ta eh na san kin san ta. Sai ya ce to shikenan. Da ta da sai take gaya mun, nace Sisi kawai ki share magana.
Ma'ana ba hoton ki mai nuna mai mata ba kenan, wata ya nuna daban?
Hoton wacan wanda na gaya ma ne, tunda already na san ta yar unguwar mu ce ita. Bayan nan muna dai tafiya a hakan sai wani lokaci ya zo sai na kira shi. Azum ma dai ban da lafiya ne a lokacin. Ban da lafiya tsawon sati guda. Ya san ban da lafiya tunda bai ga ina shiga gidansu ba, in ya zo gidanmu kuma zai ji an ce za a kai ni allura haka ko wani abu. Bai taɓa kira na ya ce min ya jikina ba, kuma bai taɓa min message ya ce yaya jikina ko dai ya wani abu alamun dubawa ba. Kawai bayan nan sai nake gaya wa yayarsa ke cewa ya kin ji kin ji, sai ta ce ki yi haƙuri zan sa ya kira ki. Na ce in dai ke za ki sa ya kira ni kawai ki ƙyale shi, ni ba na son kira. Sai ta ce to shikenan. Sai na ce amma kuma fa idan har na warke da sati ɗaya bai kira ni ba, ba zan ƙara fikin call ɗinsa ba. Sai ta ce to shikenan. Ana haka na warke normal, na ci gaba da harkokina. Zan je zan shiga gidansu mai komai, ni da ƙannansa da yayarsa su ma za su shigo. Kawai ranar sai suke gaya masa wance ta ce fa idan har baka kira ta ba ta ƙara kiran ka ba. Sai yake irin musu da fafan nan, bara na kira ta ku gani za ta ɗaga. Ai ko ya kira, ya kira ya kai 10 a lokacin. Sai ina bari ma yana kaiwa ƙarshe ya katse da kansa, sai na fara katsewa da kaina. Suke masa dariya. Bayan nan muna tafiya a haka kawai sai na fita sabgarsa, kawai na ci gaba da rayuwata. Ba wai ba na son sa ba, ina son sa sosai. Na ci gaba.
Dannewa kike kenan a zuciyarki?
Dannewa nake, saboda ai so maso wani ƙoshin wahala ko.
To amma a tsawon lokacin da kuka ɗauka, manyan ku daga ɓangaren ki daga ɓangaren shi sun tsaya sun yi magana ne akan soyayya da kuke gudanarwa har ta kai ga watakila an yi magana aure?
Yes, haka ne. Tun daga garin su sun taso sun zo gurin babanmu, kuma ya kai bana kula kowa sai shi. Tun a lokacin da ya ganni da wani saurayi haka da ya shiga matsala. Sai mamata take cewa kan na ƙara kula kowa, kuma a lokacin na haƙura na daina kula kowa sai shi. Muke rayuwar mu a tare a haka.
Amma ba wannan abun ba ne bai jawo kuka samu wannan matsalar?
Ba wannan abun ba ne, bayan sama zan iya cewa an ɗau wajen wata 8 ko 6 haka bayan wannan gani na da wannan saurayi dai. Bayan nan ana haka ana haka kawai dai na fita sabgarsa, sai ya zamana komai nashi yana yin sa, zai zo gidanmu. Ni dai ba zan iya ɗaga waya a gaban shi ba, haka wayan wani saurayi na in ya kira ni, shi kuma zai iya cikin wayan kowa.
Kina da samarin kenan ko kuma a'a kin yi samarin ne bayan rabuwar ku da shi, bayan kin yi fushi da shi?
Bayan na yi fushi da shi, na yi saurayi. Shi saurayin mun haɗu da shi ne lokacin wani biki da aka yi a unguwarmu. Mun je fati, a nan muka fara haɗuwa da shi.
To kafin ki je ga shi wancan ɗaya saurayin, muna so mu ji ya zamantakewa ku ta karkare tsakanin shi da wannan saurayin naki, ma'ana na farkon.
Shi dai wannan shine kusan ƙarshen mu'amala ta da shi, tun daga dai wannan daina ɗaga waya tashi da ne, shikenan ya zamana ko a WhatsApp muka haɗu ba za mu yi magana ba, ko ya mun magana ma sai ya zamana na daina.
Amma tunda misali iyaye sun yi magana ba su dawo kuma sun shiga magana ba, ko ba su san abin da ke faruwa ba?
Sun san da abin da ke faruwa.
To me yasa ba su shiga sun sulhunta ku ba, ko kuma su ji menene makasudin abin da yasa kuke rigima ba kwa kula juna?
Mamata ta kira shi, ta kira shi take gaya mai tunda ya kasance kamar ɗanta, tunda akwai abokinsa a gidanmu wana wanda suke komai tare suke yi in dai yana garin Kano. To shi wancan ya mutu, sai take kallon shi kamar wannan ɗan nata. Komai ba shi da iyaka, kaza da kaza zai zo gida, sai take kiran shi take cewa wani na ga kai da wance kaza da kaza, me yake damu? Sai ce ai babu komai, babu komai, babu komai. Har mamansa ma ta gane, sai take sa ƴan uwansa su tambaye ni. To kaga dama ai na gaya ma ƙannansa sun san komai da yake faruwa.
Amma misali ba iyaye maza ba ne ya kamata su shiga magana maimakon a ce iyaye mata watakila an fi ɗaukar maganar da muhimmanci?
Har gobe abbansa bai san mun rabu ba, gaskiya zan iya gaya ma wannan magana.
To ba kya ganin wannan shine matsalar, watakila inda ya sani zai iya tuhumar sa me dalili, watakila ya shawo kan shi?
Ni zan kira abbansa ko kuma mamanmu za ta kira abbansa?
Ba sai ki ce mahaifiyarku ta faɗa wa mahaifiyarsa, ita kuma mahaifiyarsa sai ta faɗa wa mahaifin nasa ba?
A'a, mahaifiyarsa ta sani tunda kusan komai tare muke da suna gaya maka. Mamansa za ta iya zuwa gidanmu ta ɗau lokaci muna hira da ita. Za a iya cewa komai namu ya zama ɗaya mu.
Kina zargin akwai wani wanda baya son alaƙar ku da shi a gidansu kenan ko kuma a ɓangaren gidanku?
Gaskiya babu.
Baki gani a zahiri ba?
Gaskiya ban gani a zahiri ba. Ko akwai ma dai na wani lokaci ne da ya taɓa faruwa. Tunda ya faru lokacin na gaya maka an yi biki a gidansu, to kafin bikin da aka yi a wancan gidan nasu na can garinsu, to akwai kakansu, kakarsu mace, to sai mamansu ta ce min da Allah da magariba zan je na ke zuba mata abinci ta ci. In na je in na girki daga gida zan ɗauka in kai mata da magariba. To sai ya zamana da magariba ya dawo sai na je gidan. To dama gaskiya bana zuwa gidan in yana nan in dai babu kowa. Ko da yake da kakarsu mace a gidan bana shiga, in dai daga ni sai shi sai ita ne bana shiga. Sai na je na kai mata abinci muna hira da ita, sai yayana ya kira ni a waya ya ce min na dawo. Sai na ce mai to washe gari sai na ƙara ɗaukan abincin nan da manyan yayyan mu a gidan sosai, da babanmu yana zaune sai na ce zan kai ma baba. Sai aka ce min to shikenan. Na fita shi yana waje sai ya kira ni yake zagi na akan me yasa ba zan dawo ba, na san yana gidan. Sai na ce mai ba ma tare da shi.
Shi yayin naki kenan?
Shi yayana. Sai na ce mai ba ma tare da shi, shi yana ɗakinsa, ni kuma muna tare da kakarsa a ɗaki. Kawai na dawo sai yake min hayaniya. A nan ne ma dai gaskiya ni a cikin yayye na har wani ya taɓa marina.
Ya alaƙar taku ta cigaba da kasancewa da shi saurayin naki kafin mu kai ga shi wanda kika fara ba mu labarin sa, sabon saurayin naki?
Alaƙar mu ta ci gaba bayan dai muka daina wa junan mu harara da wani wane ne duk muka zubar, yanzu ya zamana in ya shigo gidan mu za mu gaisa sosai, kuma har a yanzu yana neman komai.
Ma'ana yana so ya dawo ku ci gaba da soyayya?
Mm.
Na waccan ita wadda ya nuna ya ce ita ce yake so.
Ai ƙarya fure take ba ta yaya.
A zargin ki misali kawai yayi hakan ne domin watakila ya ga yadda zaki yi?
Ba wai a kaina ba ne, yayi ne akan shi karan kansa yana santa. Kuma da ya je yana santa ita kuma ba zan ce ba dan Allah ta so shi ba, tunda a lokacin da take santa kasuwa ta ba shi haɗin kai a lokacin yana komai har yana samu ba ƙaramin samu ba, har ya siyi mota.
Ma'ana yana samu kenan.
Za su fita za su yi komai tare. Na sani tunda ana ganin gidanmu shine gidan ƴan unguwa ma in suka tashi ka ƙaran shi yayye na za su samu su gaya masa. Su ce abin da wane yake yi da wannan yarinyan bai dace ba kaza da kaza. To bayan wani lokaci ka san kasuwa da juyi, kasuwa sai ta juya mai baya. Bayan kasuwa ta juya mai baya ya zamana dai ba babur ba mota, shago ma ya gagara fita wani lokaci.
Sai waccan ɗin ta guje shi?
Kamar tana zaune.
Abin da ya rasa ne ya sa ya dawo ko kuwa?
Abin da ya rasa ne yasa ya dawo.
Ke ma dama can kina son shi ne ba don wani abu da yake da shi ba?
Ina son shi, na gaya maka tun yana makaranta muke soyayya. Tun bai gama karatunsa ba bare ya fara wani aiki da wani. Tun ni zan saka kati a wayan maman mu tun ban da waya na kira shi ko in ya kira yayyena, tunda ba a nan ya karatu ba a can garin su ya karatu. Zai kira yayyena su bani tun ma ba wanda ya san mu'amalan mu da shi. Za mu yi waya da shi sosai a ce min wai mene haɗin ku da wani? Sai in ce kawai ni dai yana kira na mu gaisa ne, kuma a lokacin tabbas ban san soyayya muke ba. Sai da muka yi matuƙar shakuwa sannan ni na gane soyayya ne.
To ina batun shi sabon saurayin da kika yi, mu je mu ji shi kuma ya rayuwar ku ta kasance tsakanin ke da shi.
Kamar yadda na gaya maka mun haɗu da shi ne a wajen wani biki. Bayan ranar Lahadin da muka kai amarya sai mu ba ma a motarsa muka tafi ba gaskiya, sai muka tafi a motar wani. Da muka je kai amarya kafin ma mu ƙarasa sai mota ta samu matsala, sai aka tsaida motocin sai aka zuba mu a motarsa. Da aka zuba mu a motarsa ni da ƙawata ya ƙarasa da mu gidan amarya. Sai aka zo dawowa sai ya ce gaskiya ba zai dawo ba unguwarmu. Sai na ce mai ni kuma gaskiya ba zan iya koma unguwarmu ba daga inda nake, tunda motocin da suka kawo duk waɗanda suka kawo kowa ya ce shi zai ɗiba. Mu kuma motar da ta taho da mu kaga matsala ta samu. Ta yi to shikenan zai mai da mu gida, amma sai dai ya mai da mu gida mu biyu da ni da wannan ƙawarta.
Ya wa'inda ya ɗebo kenan?
A'a, wanda ya ɗebo ya taho da su na asali ya ce ba zai mai da su ba, har sun ma fara tafiya a ƙafa. Suna neman wani abin hawa, suna fitowa daga lungun suna neman abin hawa suna tafiya gida. Ni kuma gaskiya ba zan iya fitowa ba a lungun tunda ina jin tsoro. Sai ya ce to shikenan mu zagaya baya inda motarsa take mu shiga. Kawai da za mu shiga ni sai na koma baya, sai ƙawata ta shiga gaba. To a nan ne komai muna tafe sai yake ce mini shi, muna hira da shi haka, sai yake ce mini shi yana da mata. Sai na ce a hakan kai har kayi aure? Ce min wallahi har da ya. Na ce masha Allah, amma kayi aure da wuri. Sai ya dariya ce kuma gashi yanzu har na ga ta biyu. Na ce ta biyu za ka ƙara da ka aure mata ɗaya da ya ɗaya? Sai ta kuma wallahi yarinyar ma ko shekara ba ta yi ba a lokacin. Sai na ce to yanzu yarinyar ma ba ta yi shekara ba za ka nema ma mamanta kishiya? Sai ta sai ta to shikenan. Muna haka dai har muka sauka daga mota. Sai muka zo sauka sai ta na tsaya za mu yi magana. Na tsaya sai yake ce mini ko zan iya bashi namba ta. To a lokacin wayata da take hannuna ta samu matsala. Sai na ce mai ban da waya yanzu. Sai oke to shikenan. To ba shi sai mun ba. Sai na ce a'a ba zan amsa wayanka ba tunda dama can ni waya a gida ake siya min ita. Sai a'a ai shi ma yayana ne, ba wai soyayya za mu yi ba. Sai na ce a'a. Sai yake ce mini ai ya san yan gidanmu, ba ni kanwar wani da wani ba ce? Sai na ce mai ni kanwar su ce. Sai ta to in tambayi wani abokinsa ne wane ne wane. Sai na gaya masa, sai ya karɓi namban ƙawata tunda ni a lokacin layuka na suna ƙasa. Sai ya karɓi namban ƙawata, haka zai kira wayan ƙawata mai waya har bayan na Allah ya sa aka siya min waya na saka layi na. Sai ya zama
Kun ɗau tsawon lokaci kuna soyayya da shi?
Gaba ɗaya yanzu shekaran mu ɗaya da shi.
To da niyyar ya aure ki ne ko kuma kawai dai yana son ki ne ba da niyyar da ya aure ki ba?
Gaskiya lokacin da muka fara waya da shi gaskiya ba soyayya muka fara ba. Mun fara waya ne a mutunci muke sosai. Daga baya har ni da kaina na gano cewa soyayya muke. Kuma har gobe bai taɓa ce mini, tunda nake so ɗaya ya taɓa ce mini yana so na, amma duk wani abu da zai nuna cewa mutum yana son mutum, kishi da wane ne duk yana mini shi. Da ko Ta tabbata muna.
Ta tabbata kuna soyayya kenan. To manyan ku sun sani, ma'ana da ɓangaren shi da ɓangaren ki?
Yes, ya zo ya sami gidanmu ya gaya musu. Daga baya bayan wani lokaci, tunda a da ya taɓa ce mini yanzu kin gani a gidanmu na yi maganan aure zan ƙara aure. Sai aka ce min ba zan ƙara aure ba, na yarinta da aure. Sai na ce masa oke to shikenan, hakan ma na gode da yanayin zaman da muka yi da kai, na gode Allah bar zumunci. Sai ce to shikenan. A hakan dai za mu yi waya da shi sau huɗu sau biyar a rana. Kawai sai ya zama na idan ya kira ni ma saboda kar na ƙara ɗanɗana zafin rashi irin na wanda ne a baya. Idan ya kira ni da safe zan ɗaga, amma da rana ba zan ɗaga ba. Sai yamma sai na ɗaga mu gaisa, na san direct in ya shiga gida ba zai fito ba. A haka muna tafiya da shi muna tafiya sai ya zamana ban sanya aka yi ba da yayi control ɗin gida ne ko wani wane ne, sai ya dawo. Sai ya zo, da ya zo tun da dama na gaya ma ya san ƴan gidanmu, sai yake wa na magana. Sai ce to shikenan. Sai suka samu babanmu, tunda babanmu yana aikin tafiye-tafiye ne, sai suka samu yayanmu suka mai magana, babban yayanmu kenan. Haka da ya dawo muka ci gaba da soyayya. Amma ni har gobe abin da yake damuna da shi, shi kuma guda ɗaya ne. Yana da wani bad behaviors nashi da ba lallai ba in faɗa, halayya mara kyau, wanda ina ganin na sani bai rage matarsa ta komai ba, tunda unguwar da yake ina da ƙawaye a unguwar, akwai ma ƴan uwanmu a nan cikin unguwarsu, an san shi, an san gidansa, an san komai ya yake tafiyar da mu'amalansa a gidansa. To kawai ni babban matsala ta da shi akwai wata halayya tashi, ita ce wacce ba zan iya wannan ɗinsa ba.
Ma'ana yana da wata halayya wadda ke ba ta yi miki ba kuma wataƙila kowa ma ba za ta yi mai ba.
Ni dai ba ta yi mini ba, kuma gaskiya mutum mai hankali ma za ta iya yiwuwa ba ta yi mai ba.
Kuna tare ko ba kwa tare?
Muna tare.
Kin taɓa faɗa mai cewar yana yin wani abu wanda bai kamata ba ya daina in dai har yana so ku ci gaba da mu'amala?
Zai ce min ya daina, sosai zai gaya min ya daina, ko yaushe muka yi magana zai ce min ya, amma fa bai daina.
Tunda kusan lokacin nan ba zai ba mu damar a ce mun ci gaba da jin wasu abubuwa ba. Shi ga wani ɗin wanda kuke tare da shi, ga kuma tsawon saurayin ki wanda ya dawo. Me kika yanke? Shin zaki koma gun wancan ne ko kuma shi wannan ɗin zaki ba dama har wataƙil in kuka yi aure ma ki iya gyara shi ya daina abin da yake a baya?
Ya sha gaya min cewa shi wannan ya zame mai kamar jiki tunda matarsa ta gida mata ce. Kuma yanzu babban matsalan shi ne kaga ga wannan ga mai niyan kome, kuma ga wani saurayi na shi kuma da gaske yake yana so ya turo gidanmu.
Yanzu kin zama mai gidan uku kenan.
Mai gidan uku tabbas.
To ke wanne ne ya fi kwanta miki, ko kuma a'a kin ba mai sauraro damar cewar kawai ya baki shawara, duk da shi wancan na ukun baki faɗa mana ga yanayin wani abu da yake tsakanin ku ba, amma dai kin ce da gaske yake son ki, kuma wata ke ma kina son shi.
Tabbas ina son shi, tunda gaskiya ni iya bincike da zan iya yi, tunda shi ma unguwarsu ina da ƙawaye sosai har maƙotansu ma. Duk wani bincike da za a yi a kansa an gano cewa ba shi da wata matsala, kuma ya zo ya ce yana sona da gaske.
Ya zo ya ga manya?
Mm, gaba ɗaya ban yi wata ba da haɗuwa, amma ya ce da gaske yake yi.
To ke yanzu wa kika fi so a cikin mutum ukun nan?
Na ba mai sauraro dama ya bani shawara duk yanda aka yi, ni kuma insha Allah zan ɗauka maganan ne.
Guzarin matafi bai kama da tsautsayi, duk mai son ya fara yi baya duba yanayi. Ko hujjar matambayi mai tafiya da ra'ayi, su cuta ta zuciya ko a ina tana kafe. Soyayya kafar kare ko kwanci gadar zare, da ta kina cutar da ni, ki nake kina tafe. So bai san matsoraci ko kuma mutum makunyaci, so bai duba lokaci, mai harafi mafayyaci, baya san makaryaci, mai saka zuci firgici, baya duba ɗan gari ko bakon da ke tafe. Tabbas na gano gari, da ruwa magangari, da zanje da ayari, guda ban da ko ɗari, ka kaya na marmari, da cika gona kan gari, ba a fari bare ya ce, ko za ya kakkafe. Ga sama na ta marmashi, da girgije kashi-kashi, ya kurewa mai fushi, ga fara'a har da sashi, ai da rabo ranar rashi, kuna ta fi garwashi, ranar kunci zai jike, da ruwan hawaye ba rufe. Zana tuno alkawari, ko an kai ni kabari, zana yawaita zikiri, da ambato na shi'iri, ko da an saka mari, ruhi zai tawaddari, zayar kaki ko ina, duk da idan kina rufe. Sai na'am a da ni, hauka ya tafi da ni, na rintse idan da ni, kuma ya bani san gani, na ki zama a sansani, yau san fa babu ni, na narke cikin ruwa, zafin so jiki da fe.